Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ya zama ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗagawa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi sauraron ka. Kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin. In sha Allahu za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai ya zama tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta, amma kuma ita kwata-kwata ba ta wani son ka. To in har kana so budurwar nan taka ka mallake ta, saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. In dai har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai kana da budurwa amma kuma budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka sha mamaki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai ka yi shi akan budurwarka, to ko da irin ma budurwar taka ba ta son ka ne kwata-kwata ma, to za ka ga yanda za ka shiga ranta, za ka ga yanda za ka shiga zuciyarta, za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yanda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa.
Dukan bayan sallan farilla ake yin sa. Yauwa namiji saurayi, idan kana so za ka yi wannan sirrin, yauwa to ana yin sa, ana fara shi daga sallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Da an kira sallar asuba sai da an yi assalatu sai ka taho masallaci. Da an kira azahar sai ka taho masallaci. Da an kira la'asar sai ka taho masallaci. Da an kira magariba sai ka taho masallaci. Da an kira isha sai ka taho masallaci. Idan ka zo masallaci, idan an yi sallar asubahi da kai an idar da sallar, to sai ka yi wuridin istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Ko bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu, ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi wuridin ne 1111. Bayan ka yi kuma sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa uku. Yau za ka yi wuridin ya Wadudun 1111 sai ka karanta Yasin ƙafa uku. Haka za ka yi da asuba, haka za ka yi da azahar, haka za ka yi da la'asar, haka za ka yi da magariba, haka za ka yi da isha. Ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji farare guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. In dai ka yi wannan akan budurwarka za ka sha mamaki.